أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. A karmakalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma malam.
To akarmakalla, na farko dai muna taya ku murnan shigowar wannan fata na Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma kasantuwar kwana biyu ba a yi wannan bahasi ba, a zaman da ya gabata kuna dai mana karatu ne a cikin bahasi mai suna iyayen annabi fifitattu ne a cikin bayan Allah. To sai zamanto kwana biyu ba a yi bahasi ba, a mana bahasi a abin nan khulasa, sai a dora daga inda aka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ƙara masu malam lafiya, ya ja kwanansu, ya warware muna dukkan matsaloli, ya yi muna garkuwa da garkuwarsa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ilahi bijahi Zahra. Ilahi.
Muna taya al'umman musulmi murna zagayowa wannan wata ɗin mai albarka wanda aka haifi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma Imam Sadiq alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma karɓi bukukuwan da za mu yi saboda murna da godiyar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, muna magana akan cewa iyayen uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zaɓaɓɓu ne daga cikin zaɓaɓɓun Allah subhanahu wa ta'ala, wanda na faɗa a makarantar mu ba wai bahasi ba ne na cewa sun yi imani ko ba su yi imani ba.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Ko ba su yi imani ba.
Wannan na faɗa wani abu ne da yake muttafaqun alaihi, wani abu ne da yake mafrugun anhu, wani abu ne da yake sananne nesa ko a kusa, babu kokonto ko shakka a kan shi.
Na'am. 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 Na'am.
Bal ba ma wai bahasi ne kawai na sun yi imani ba, bal ko a cikin muminai suna daga cikin bayin Allah zaɓaɓɓu.
In Allah. Na'am.
Bal kawai ba wai bayin Allah ba ne zaɓaɓɓu kawai irin bayin Allah daraja ta farko ba, la, wasu mutane ne da za a iya kamun kafa da su Allah subhanahu wa ta'ala ya warware ma mutum matsalolin shi.
Da su sosai.
Illa kawai mun yi ishara da nuni sakamakon cewa yan uwanmu Ahlus sunna akwai hadisai a makarantarsu waɗanda suke ishara da nuni da rashin imanin iyayen uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda na faɗa za mu iya cewa mafi yawa abin da al'ummar musulmi suka tafi a kai cewa lalle ba wani dalili akan zaman su yan wutan jahannama.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Illa kawai dai wasu malamai sun riƙe waɗannan hadisan da Musulmi ya ruwaita, sun dage a kansu, wannan akan asasin shi ya zama sun yi hukunci da kafircin iyayen uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan yasa tambaya ta zo, kuya za ku yi da mu'amala da waɗannan hadisai ɗin?
Wannan hadisa sosai. Na'am.
Wannan yasa mun yi ishara da nuni mu muna da ƙa'ida da akwai abin nan ɗuli tsakaninsu.
Na'am.
Na farko, kafin mu karɓi maganar da ta zo aka ruwaita daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan ingancin isnadi, muna da buƙatar mu yi ardinta ya zuwa ga Alƙur'ani mai girma.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Da Alƙur'ani. Na'am.
Idan bata ci karo da abin da Alƙur'ani ya zo ba, wannan sai mu karɓa. Wannan babu shakka kuma wata ƙa'ida ce da hankali yake hukuntawa, saboda Ahlul Baita alaihi salam ba wani abu ne suke faɗa ba saɓanin abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi Wasallam.
Alaihi salam. Na'am. Na'am.
Shi kuma uban tafiya aikin shi sharhi da bayanin abin da Alkur'ani yake ɗauke da shi.
Sosai.
Saboda haka mai bayanin abin da Alkur'ani yake ɗauke da shi bayan da za a iya zo da abin da ya saba ma Alkur'ani.
Tabbas.
Masu bayanin abin da mai bayanin Alkur'ani yake ɗauke da shi, shi ma bayan da za a yi su saba ma Alkur'ani mai girma.
Tabbas haka ne.
Wannan bahasi ya zo akan sahabbai in sun ruwaici hadisi. Muka ce sahabbai, ka'ida ta asali ta farko, sahabban nan idan suka ruwaici hadisi za mu auna shi mu gani ya ci karo da abin da iyalan gidan Annabi suka faɗa ko bai ci karo ba. Lokacin da ya ci karo da shi, zai zama cewa mun yi wurgi da Maganarsu.
maganarsu.
Ba mu ce wani kar ya yi aiki da ita ba, la, mu muna faɗar abin da muka yi imani da shi ne, kuma mun bayyana miraran wa tikraran, saboda ba wani dalili la Alqur'ani wala a sunna uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wanda ya ce abin da sahabbai suka ruwaita mu karɓa, abin da manzon Allah ya gaya mana, inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati ma in tamassaktum bihima lan tadillu, ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum.
Na'am.
Wannan muka ce illa kawai shi a abin da sahabbai suka ruwaita, in muka zo muka kalli abin da al'umman musulmi suka ruwaita, za mu ga cewa sahabban nan akwai sahabban da suke sun yi fito na fito da Banu Umayya. Ba su taimaki Banu Umayya ba. Akwai kuma sahabban da in ka kalle su za ka ga la abokanin tafiya alhaƙu wal insafu na Banu Umayya ne.
Tafiya na Banu Umayya sosai,
Wanda muka yi ishara da nuni da cewa in muka zo muka kalli hadisai har a duniya suna, ba wai kawai a makarantar mu ba, za mu ga cewa ingantattun hadisai suna nuna cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ya bayyana suwa za a yi riko da su ta hanyoyi mabambanta, inni tarikun fikum athqalaini, 'ya'yan gidana kamar jirganyar Annabi Nuhu ce da sauransu. Haka yayi ma al'ummar musulmi kashe da Banu Umayya.
Sosai.
Wannan ya sa muka shiga bahasin cewa a wannan gurin ba ma da buƙatar mu ruwaici menene ya zo a littattafan makarantar mu, la, za mu ruwaici abin da malaman sunna suka faɗa.
Sosai.
Wannan abin da ya sa na kawo wannan bahasi ɗin, ina so in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Na farko, in bayyana mahangar mu kan waɗannan hadisan cewa lalle banda sun ci karo da fa abin da iyalan gidan Annabi suka faɗa, la, waɗannan hadisan waɗanda suka ruwaice su mutane ne da suna tare da Banu Umayya, wanda ƙa'ida ta hankali tana hukunta cewa mutum a addinin shi ya yi takatsantsan, musamman in ya zama cewa a cikin magabata a gurinsu ne ake ruwaita irin waɗannan hadisan.
Sosai, akwai alamar tambaya a kai, sosai. Tsantsan sosai. Hadisai sosai.
Wannan kuma zai yana da rawar da zai taka nan gaba. Abin nan tsuntsu na biyu da jan zai faɗa shi, akwai bahasoshi na tarihi da yawa da Banu Umayya sun shigo kan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda suka kai iyayen Annabi wuta, haka suka zo kuma wasu ƙadiyoyi na tarihi na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka canza shi. Wannan kaga nan gaba zai yi mana sauƙi lokacin da muka aza muna tabbatarwa wanda ya ruwaice shi mabiyin Banu Umayya ne, wannan zai zama tun a nan mun assasa ka'ida.
Tabbas.
Mun yi ishara da nuni da cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a hadisai mabambanta da kuma malamai a duniyar sunna sun inganta waɗannan hadisan. Na farko, cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ce ba waɗanda baya so yake ƙiyayya da su irin Banu Umayya. Na biyu, mun kawo hadisin cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan Banu Umayya suka kai 30, addinin Allah ya shiga uku, al'umman manzon Allah sun shiga uku, dukiyar Allah subhanahu wa ta'ala ta shiga uku. Mun kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce mutum na farko da zai canza addini sunnar shi shine mutum ne daga cikin Banu Umayya, wanda Allama Albani ya yi ƙoƙari ya takaita al'umma cewa in za ku fara lissafi ku fara daga Muawiya, kamar yadda Allama Albani ya faɗa. Mun karanta ibarar shi cewa wala Allah abinda ake nufi da wannan yana nufin Muawiya ne. Wannan kaga yana nuna cewa in za a fara lissafin a Banu Umayya din, ku fara daga Muawiya.
Na'am, saboda wani ya hita daga cikin
Yawa, so wannan daga cikin hadisan da bamu karanta ba, cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya gansu akan mimbarin shi suna tsalle-tsalle kamar yadda birai suke tsalle-tsalle.
Wannan yasa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya zama cewa daga wannan lokacin da ya gansu suna tsalle-tsalle akan mimbarin shi mai alfarma, ya zama cewa ya kame daga dariya.
Na'am.
Wannan kaga yana ƙara nuna muna cewa abin da yake da alaka da Banu Umayya ba fa al'amari ba ne na wasa.
Mai sauƙi, na'am.
Bayan da za a yi uban tafiya ya ce addinin Allah da al'umman manzan Allah da dukiyar Allah in waɗannan mutanen suka kai 30 ya shiga uku. Bayan da za a iya ce baya son su a matsayin shi na rahmatan lil alamina.
Alamina sosai.
Bayan da za a iya ta tsine musu hadisai mabambanta na cewa ya kira wasu daga cikinsu ya yi menene, ya tsine musu.
Na'am, a gurare daban-daban sosai sosai sosai.
Bayan da za a iya gansu ganin su akan membarin shi ya suna tsalle-tsalle, wai a ce waɗannan mutane ne wai da za su yi ma addini bishara da alkhairi.
Adam. Na'am.
Daga ciki ko haska mana wannan hadisin mai namba 8481, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inni ra'aytu fi manami ka'anna bani al-Hakam ibn Abi al-As yanzuna ala minbari kama tanzu al-qirada.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Zulqirar.
Qala fama ru'iya an-nabiy sallallahu alaihi وسلم مستجمعا ضاحكا حتى توفي.
Ya Allah.
هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه.
Na'am.
التعليق من تلخيص الذهبي على شرط مسلم.
Muslimin. Na'am.
Wannan wa yake ruwaita? Yace an Abi Huraira cewa inni uritu fi manami.
Na'am.
Abu Huraira yake cewa uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi yana cewa an kamar haƙiƙa an nuna mini a mafarki na cewa Banil Hakam ibn Abil As suna dire-dire akan mimbari na kamar yadda menene bira.
Sallallahu alaihi wa alihi. Birwai suke.
Yace kuma daga wannan lokacin ba a ga uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi a yanayin shi da ya saba rayuwa ba na annashuwa da nishadi a cikin al'umma ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Hakimu ya ce wannan hadisin ingantacce ne ala sharaɗin shekhaini, wato akan sharaɗin Bukhari da Muslim.
Da Muslimu, na'am.
Zahabi yake cewa la, akan sharaɗin Muslim sahihi ne.
Na'am.
Wannan kaga yana nuna mana cewa da wani dalili uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi a matsayin shi na rahmatan lil alamin wa innaka la ala khuluqin azim zai zama cewa ganin waɗannan mutanen ya bakanta mishi rayuwa.
Khatam sallallahu lil alam. Na'am.
Wannan yana in dalla ala shay'in yana ishara da nuni ga zuwa ga cewa manzon Allah ya hango abin da za su yi ma addinin da ya zo da shi ne a bayan shi.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Wa illa in ya zama wani abu ne da za su yi mai dama sun sha cutar da shi, a ƙarshe da ya yi nasara a kansu ya ce musu izhabu wa antum mutlaqa.
Na'am, kuma yayi haƙuri. Mutul.
Wannan yana nuna ma rashin san su da baya yi da wannan damuwar da ya shiga. Wannan yana nuna ma ya za su yi da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Damuwar shi akan addinin Allah ne, ba wai akan shi abin nan ba.
Addinin akan Allah ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama.
Na'am.
Dole ne ya zama damuwar shi akan addinin Allah ne. Wannan yana nuna yadda yake da su bisa ka'ida Allah subhanahu wa ta'ala ma yana yi da su.
Na'am. Na'am.
Saboda baya so sai da san Allah, baya fushi sai da fushin Allah.
Tabbas. Sai da fushin Allah sosai.
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na Alkur'ani.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan Malam Mustapha mun yi ishara da nuni da cewa muka zo muka duba zantukan malaman sunna za mu ga cewa akwai malaman da sun yi iya ƙoƙarinsu a wasu gurare fa duk mutumin da yake da alaƙa da Banu Umayya sun ɗora mishi alamar tambaya fa.
Akar makala. Na'am. Alamar tambaya sosai sosai.
So ba wani abu ba ne wai baƙo a ba. La, ba mu kaɗai muke wannan ƙa'ida ɗin ba. La, har a wasu gurare ko da ba gabaki ɗaya ba, la za ka tarar da akwai guraren da za ka tarar da malaman sunna, wasu daga cikin malaman sunna suna ɗabbaka irin wannan ƙa'ida ɗin.
Na'am. Na'am.
Ko da ko muƙaddara kila mutum ɗaya ne, balantana ma misalsalan da muka buga a zaman da ya gabata, la aƙalla ba ya fi kace mutum ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Wannan ina zo hadisin da muka karanta al-Mustadrak ala sahihaini, Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi ne ko Naisaburi kamar yadda suka rubuta a nan, wafatinsa shekara ta 405, ta haƙiƙin Mustapha Abdulkadir Atani, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1411 wanda daidai da 1990.
Na'am. Na'am.
Littafi yana da juzu'i 4, a juzu'i na 4 shafi na 527.
Na'am.
Wani lokaci wala Allah masu kallon mu mafi yawa, don lokacin da na karanta al-Mustadrak na Hakim sai na ce Naisaburi ko in ce ko kuma Naishaburi.
Ko kuma Naishaburi, na'am, sosai.
Wani lokaci wannan yana samo asali ne, zaka ga masu asalin yare suna da wani lokaci yanda suke kiran gari.
Sosai.
So amma kuma zaka ga Larabawa kuma suna da yanda suke kiran shi.
Su kuma suna da sosan gaske.
Illa kaga in muka koma ma masu asalin gari, kaga su ba Naisaburi suke cewa ba, Naishaburi.
Mhm, mhm. Naishabur suke kiran shi da shin.
Wannan kuma waɗanda suke bibiya al'amuran karatu, so zaka tarar da akwai ire-iren waɗannan wanda kaga kamar Alƙanduzi Alhanafi, kaga al'adance a Larabci Alƙanduzi Alhanafi, amma in ya zama Kanduzi ɗin ta Afghanistan ce, kaga su ba Kanduzi suke cewa ba, Kunduz suke ce mata.
Mhm, mhm. Sosan gaske. Na'am. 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 Na'am, Kunduz suke kiran shi.
So wannan wani abu ne, sunan gari ne, al'amuru menene sahalun.
Mm, na'am.
So wani abin da yake da alaka da wannan ɗin.
Mhm.
Daga cikin mun karanta ibarar daga cikin malaman, ina tsammanin ba mu kammala magana a kai ba.
Na'am.
Yake cewa qala kataba Abu Hazim al-A'raj ila az-Zuhri: afana Allah wa iyyaka Aba Bakr min al-fitan wa rahimaka min an-nar, faqad asbahata bi halin yanbaghi liman Arafa ka biha an yarhamaka minha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga ya shigo yana mai bayani cewa Allah ya yi mana garkuwa da fitina, kuma Allah ya yi ma rahama daga wuta, ya kare ka daga wuta.
Ya shek.
Amma yanzu ka waye gari kana cikin wata musibar da duk mutumin da ya san ka ya kamata ya zama cewa ya tausaya ma.
Mhm. Ya tausaya maka.
Me yasa?
Mhm.
Saboda yana da alaka da Banu Umayya.
Ya Allah.
Wannan malamin ya gaya mana me matsalar alaƙar shi da Banu Umayya. Ya ce unzur ai ya rajulin takuna idza waqafta bayna yaday Allah azza wa jalla fasa'alaka an na'amihi alayka kayfa ra'aytaha wa an hujajihi alayka kayfa qadaytaha wa la tahsabanna Allah radiyan minka bit-taqriri wa la qabilan minka at-taqsira hayhata laysa kadhalika akhadha ala al-ulama'i fi kitabihi idh qala ta'ala litubayyinannahu lin-nasi
Mhm. Mhm. Na'am. Wala taktumannahu fanabadhuhu wara'a.
wara'a zuhurihim.
Mm.
Yake cewa kuma ka barin tunatar da kai a nan yanda kuke wa amawan mutane, kuke cutuwar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ku yi dama ku yi hagu, Allah subhanahu wa ta'ala ba za a yi mishi wannan ba, saboda alƙalin shine shaida, gaba gare shi aka yi, kuma shi zai ba da shaida, kuma shi ne menene, kuma shi ne alƙali.
Mhm. Na'am. Alƙalai sosai. Na'am. Na'am. Shi kuma shi zai zartar da hukunci. Na'am.
Sannan kuma ka kawo wasu uzurori, yanayi ne al'umma ba kuma da abin da malami ya sani bai kamata a faɗa ba, akwai abin da al'umma ba sa ganewa. Ya ce Allah baya karɓar irin wannan menene taqasiri, kuma ba shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa a gurin malamai ba.
Uzuri sosai.
Malamai abin da Allah ya karɓa a gurin su shine menene, su bayyana ma al'umma gaskiya.
Mhm.
Ya ce i'lam anna adna martakabta wa a'zama mahtaqabta an anasta zalima
Sosan gaske. Ya Allah.
وسهلت له طريق الغي بدنوك حين أذنيت وإجابتك حين دعيت فما أخلقك أن تبوء بإثمك غدا مع الجرمة وأن تسأل عما أردت بإغضائك عن ظلم الظلمة.
Mhm. Na'am. Na'am. Zulama.
Yake ce ka sani mafi ƙarancin abin da ka aikata da kuma mafi bala'in da ka saman ma da kanka shine menene?
Mhm. Na'am.
Yanzu ka samu menene? Ɗasawa da azalumi, ka samu unsi, ka natsu da azalumi, ka natsu da azalumi.
Na'am, kana da natsuwa. Na'am. Na'am.
Wannan natsuwar da ka yi da ya zama cewa sai ka sauƙaƙa mai hanya gurin ya yi menene, ya ci gaba da zalunci.
Wajen sosan gaske.
A lokacin da ka kusata, a lokacin da aka kira ka,
Mhm.
an nemi ka kusanta, sai ka kusanta.
Na'am.
Aka kira ka, ka karɓa ma kiran azalumi.
Na'am.
Wannan wani abu ne da kana da buƙatar gobe kiyama kai ma Allah subhanahu wa ta'ala bayani.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan har a wannan zamanin duk mutumin da ya zama cewa ya kusanci azzalumi, ya sani ko bai sani ba, yana shar'antar da aikin menene?
Na'am, na zalumi ne sosan gaske.
Azzalumin ne. Wannan yasa kuma za ka ga sun zo sun rufe ido, sun san abu ba daidai ba ne, amma a zo a ce ma al'umma kaza ne, wane ɓatacce ne, wane ɗan kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Ƙarshe su ɗauko laifin da shugaba ya yi su ɗora ma Allah subhanahu wa ta'ala, su ce Allah ne.
Kuma subhanahu wa ta'ala haka ne.
Lokacin da suka ga al'umma sun kasa gasuwa, Allah ne, su ce zunubai sun yawa. Ni ban ce wai zunubi baya kawowa ba, Amma wani abu ne da akwai buƙatar a duba.
Na'am, akwai abubuwan da gaskiya ba zunubai ba ne suka kawo su.
Ya zunubi ne ko kuma la, hatta shugabannin suna da laifi.
Na'am, sosai. Na'am.
A yi kamar yadda ake wa talakawa wa'azi su ji tsoron Allah, shugaban shi ma a gaya mai ji tsoron Allah, kuma shi ne aula.
Sosan da sosai. Shi ya
Ne sabo wa yake jawo a yi shi? Shugaba.
Shugaba, saboda shi ya fara yi, al'umma suka koye shi.
Ko ba shi ba, haƙƙin akwai haƙoƙin 'yan ƙasa.
Sosai.
Wannan yasa muka zo muka kalli sirar Imam Ali alaihi salam.
Alaihi afdalus salatu wassalam.
Akwai mutumin da ya zama cewa ya istimna'i.
Na'am.
Saurayi ne bai da aure, sai ya rinka fitar ma da kanshi maniyi saboda ya warware ma kanshi matsala.
Mhm.
Aka je aka kai karar shi gurin Imam Ali alaihi salam.
Mhm. Na'am.
Aka ce ga wani yana saban Allah. Imam Ali alaihi salam yake ce mishi, ya kai wannan matashi, me ya janyo? Ya ce mai, Imam, ban da kuɗi, kuma ina son aure, kuma ba zan iya yi ba.
Ya Allah.
Ya ce la mushkila, je ka nemo yarinyar da kake so ka zo a daura maka aure da ita.
Na'am.
Ya je ya nemo, gwamnati ta daura mishi aure.
Na'am.
Bayan an gama daura mishi aure, aka ce mai wannan aikin da kai kafin ka yi aure haramun ne, ba a yin irin shi. Wannan lokacin za ka yi mai wa'azi malam, amma mutum ka warware mishi matsala, amma yanzu an ce mai ya ji tsoron Allah haramun ne, ya ba wanda ya mishi aure, ya gobe ya shiga bala'i da musiba, ya zai yi?
Na'am, kaga yanzu an warware. Tunda ka warware mishi matsala sosai.
Komawa zai, Malam Mustapha? Allah, komawa zai.
Wanda ma in mutum ya dibi yanayin mu sosai sosai.
So a kalli ƙasashen mu a gani wasu bala'o'in da mutane suke ciki na rashin amana, zalunta, suwa suka kai su?
Da gaske gwamnati ta sa, gwamnati ce ta sababa shi gaskiya sosai
Ga akwai shugabanni a ciki wanda kuma za ka ga shugabannin bala'o'in ai su ba su shafe su ba, Malam Mustapha, ba su shafe su ba, kuma suna shafuwar su.
sosai.
Zaka ga menene an ɗauki mataki.
An warware
Allah karim. Wannan wani abu ne da malaman nan tun na farko haka suke, wallahi malam, har zuwa na yanzu ma gado suke.
na'am. A tawasau bihi.
La la, wallahi ma haka suka yi.
Na'am.
Yace wala taraka batilan hina adnaka wa ajabta man arada at-tadlis bi du'aihi iyaka hina da'aka ja'aluka qutban taduru raha batilihim alayka wa jisran ya'buruna bika ila bala'ihim wa sullaman ila dalalatihim wa da'iyan ila ghayyihim salikan sabilahum yudkhiluna bika ash-shakka 'ala al-ulama wa yaqtaduna bika qulub al-juhal ilayhim.
Na'am. Na'am. Ya Allah. Na'am. Ihim sakin. Mhm. Ya Allah.
Me suka mai da kai gada?
Na'am.
Lokacin da ake buƙatar malami sai a gai aka yi shi. Lokacin ya wanke ayoyin Alkur'ani ya ɗora su a gurin da ba su dace ba, ya karanta su babbaƙa'iyan, ya samu hadisan da Banu Umayya suka kirkira suka ce abi shugabanni ya gyara su, ya sa abi shugaba.
Na'am. Da suka sai shi zo shi gyara.
Ya ce suka mai da kai menene? Kai ne gurin juya wasu na ɓatansu, da gada su da suke bi su kai ya zuwa ga bala'insu, da tsaninsu da suke bi zuwa ga ɓata, kuma suka mai da kai mai kira zuwa ga menene?
Gada. Dutsen redansu.
Abin gansu. Za a ce inda ba daidai suke ba za ka ga a karamaka Allahu tare da su.
Wanda jahilai da su aka ruɗan shi.
Malam wane ne ba tare da su. Ya ce ta hanyar ka su sama malamai shakka waɗanda ba su kai a ce a irin wane da aka san shi ya ƙware a karatu, babban malami, amma kuma gashi tare da Banu Umayya.
Amma kuma gashi.
Ya ce kuma ta hanyar ka menene?
Na'am.
Bayan sun samu malamai shakka, jahilai su kuma menene? A yi farauta, a yi farauta zukatansu, a ce ka kai wani tsoron Allah ne.
A yo farauto su. Na'am.
Wannan duka abubuwan da wannan malamin ya faɗa, me yasa? Saboda Zuhuri yaro ne na Banu Umayya.
Na'am.
Wannan malamin yake gaya mishi haka. Shi yasa wannan malamin mun faɗa a Muleka mu gani, an aika shi ya kira wannan malamin, ya ce ka je ka gaya mu sarki ni ban da wani buƙata da shi, ya bari ran da buƙata ta kama ni zuwa fada na je gurin shi, wannan buƙata nake da shi.
Sosai. Ran nan zan je da ƙafafuna. Na'am.
Amma yanzu shi yake da buƙata ya zuwa gare ni, saboda ka akwai buƙata ya zo zaure na, ba na malamin addini ba in tashi kawai in je in same shi.
Shi shi zo.
La la la, ya jira ran da matsala ta kama ni.
Mhm.
Wannan mun karanta shi kawai, wannan na kawo shi babin misali ne.
Mhm.
A ina zo?
Na'am.
Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya, marubucin littafin Abu Nu'aym ne, al-Isfahani ne, wafatinsa shekara ta 430, bugun As-Sa'ada ne a Misir shekara ta 1394, wanda ya daidai da 1974 miladiya, juzu'i na 3 daga shafi na 249, 46 zuwa shafi na 249.
Na'am.
Wannan kaga wasiƙa ce mai yawa. Wannan kawai a babin misali.
Na'am. Mhm, mhm.
Malam Mustapha, illa kawai in muka zo muka kalli wasu malaman sunna din, kullum sun rufe idanunsu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ya.
Ka ce manzon Allah bai ce za su kawo rudani ba, ka ce manzon Allah bai fashi da su.
Mhm.
La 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 la, suka ce waɗannan Banu Umayya ɗin fa suna fa daga cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda manzon Allah ya ce a karɓi addini a gurinsu.
Mhm. Alaihi wa alihi. Wanda ya ce a karɓi addinin gare su. Ya Allah.
Manzon Allah yana addini ya shiga bala'i, suna cewa la la la, ku je ku karɓi addini a gurinsu.
Su kuma suna ganin cewa gare su ake karɓa. Kaga Kusan sun saba ma maganar manzo tamaman, su kuma suna soyayya, balma suna kiran mutane zuwa gare su.
Akasi. Manzan Allah yana ƙiyayya da su, su kuma menene? Suna soyayya.
Na'am.
In muka ce akwai matsala a ce in shi'a sun kawo rudani, za su hana a so sahabbai, wa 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 ila akhir al-qaim. Lala maulana, manzan Allah ya faɗa ko bai faɗa ba? Ma damar ya faɗa, me yasa ba za a yi aiki da abin da ya faɗa ba? Me yasa
Na'am.
bai faɗa ba? Shikenan, zo tabbatar bai faɗa ba, hadisan nan babu su, ba su inganta ba.
Mhm.
Amma ma damar sun inganta, da wani dalili? Malam Shekul Islam shafaffe da mai yake cewa la yazalu islamu azizan ila 12 khalifatan kulluhum min Quraish.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Yace hakaza kana, fa kana al-khulafa wa Abu Bakar, fa kana al-khulafa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, thumma tawalla man ijtama'a an-nasu alayhi wa sara lahu 'izzun wa mana'a معاوية وابنه يزيد ثم عبد الملك وأولاده الأربعة وبينهم عمر بن عبد العزيز.
Na'am. Abdulaziz, na'am.
Mafi yawan waɗannan 12 su wane ne? Banu Umayya ne.
Duk Banu Umayya ne.
Da wani dalili suka fita a cikin waɗancan?
Na'am.
Ibn Taymiyyah ba ko ɗaya, yanda ya saba kawai a saman iska. Ya ce ka sani me laifinsu? Yanzu duk abubuwan da manzan Allah ya faɗa fa zai kawo da kai a kansu. Manzan Allah ya magana la la la.
Na'am, zai biɗo musu wani
Ya ce laifinsu guda biyu ne.
Na'am.
Na farko, sun yi magana kan Ali. Magana suka yi, ba zagin Ali suka yi ba, ba tsine ma Ali suka yi ba, ba kashe Ahlul Baiti suka, la la la, magana suka yi.
Magana kawai suka yi.
He wallahi. Ya ce na biyu menene?
Kaga
Ba sa sallah akan lokacinta.
Wallahi Maulana, wannan zunubin bi ma ɗaya ya kamata a guje su.
Ya ce wa a'azamu ma naqamahu nasu ala Bani Umayya shay'ani, ahaduhuma takallumuhum fi Ali wa thani ta'khiru salati an waqtiha.
Na'am. Na'am.
Suna da wani laifi, manzon Allah ya ce addini zai shiga bala'i, manzon Allah ya ce baya son su, manzon Allah ya ce ya gane su kamar birai suna rawa akan mimbarin shi.
Na'am.
Ya ce la la la, babban laifin su guda biyu, sun yi magana kan Ali. Ba zai ma iya cewa sun zagi Ali ba, ba zai iya cewa sun tsine ma Ali ba.
Na'am, saboda shi sauƙaƙa ƙadiyan dai.
La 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 la, ya sauƙaƙa saboda ana so a bi su, sai excellency ne da honorable, ana so a bi su, saboda haka me suka yi?
Na'am.
Magana suka yi akan Ali. Sannan kuma ba sa sallah a lokacin ta. Wani zai ce ai da Allah kar ku zafafa kadiya, ai bai ce muku wannan mushkila ba ne. La la, ce wallahi ka sani bai ce ko bai faɗa ba, lazimin magana shi na farko ya ce su manzan Allah ya ce abi.
Ya ce na'am.
Na biyu ya faɗa menene? Suna zagin Ali.
Na'am.
Amma me yasa wannan? Saboda Ali ne. Amma yanzu ka juya kadiyar, ka ce mu in aka samu wani shugaba yana zagin Khalifa Abubakar, yana zagin Umar, yana zagin Usman, la la la, cewa ya addini ya rikice.
Na'am. Ha, ai jinin shi ya halatta.
Ku haska mana ibara ce, ya ce wa illa falau tawalla wal iyadu billahi rafidiyyun yasabbu al khulafa was-sabiqina al awwalina laqalaba al islam. Da barafide ne ya karɓi mulki, mai zagin Abubakar da Umar da Usmanu da sabiquna lawwaluna minal muhajirin wal ansari, musulunci ya hargitse malam. Amma Ali falala har yanzu suna nan a matsayin menene? Khalifofin da manzon Allah ya ce addini zai zama mai kima da daraja.
Ya Allah.
Har a irin nan gurin ba a yi ma Ali adalci. In kai magana wai a ce ana son Ali, wannan ne son shi?
Bawan Allah.
Dan Allah dan Annabi, wannan ne son shi?
Wallahi ƙarya ne.
Masu zagin shi ya zama bayan Allah ne sun wa addinin Allah hidima.
Na'am.
Amma mai zagin Khalifa Abubakar da Umar da muƙaddara zai karɓi mulki, mi zai hargitsa addinin musulunci ne. La kalla alan nan ba khalifa ba ne.
Na'am.
In an yi magana wallahi ba mu da matsala da Ahlul Baiti. Shi yasa wallahi tallahi masu kiyayya da mu da gaba da mu, wallahi bari mu yi saraha, wallahi ba da mu suke faɗa ba, wallahi da Ahlul Baiti.
Eh. Wallahi da Ahlul Baiti suke.
Kuma in mutum yana so ya gane ba ɗan shi'a ba ne, ya ɗauki sunan Ali ko ya danganta kan shi Ali ko daga Imam Hassan da Imam Hussein, yanzu za ka ga suna ya canza malam, a ce ya zama ɗan shi'a.
Yanzu zai ji labari sabo sosan gaske. Mhm, mhm.
Wannan al'umman musulmi abin kunya ne a baki wai suna son Ahlul Baiti, amma ana ganin ka gurin Ahlul Baiti wai ka zama ɗan shi'a, wai
Kuma a kyama da ƙyanƙyami ya fara.
ka zama ɗan shi'a.
Na'am.
Wannan wani irin mizani da ma'auni ne? Masu zagin Ali bayan Allah, amma masu zagin Khalifa Abubakar da Umar da Usman sun hargiza. Wannan kuma ya fi su kaddarawa ne, ya ce wa illa falau tawalla, Bai fa auku ba, amma muƙaddara ya auku.
Mhm. Na'am. Sai da ma ya ce iyazan billah.
Amma masu zagin Ali ya ce wal iyadu billah, Allah ya tsare. Amma masu zagin Ali, lala bayan Allah ne. La yayi taraki ya ce la ba bayan Allah ba ne. La a Attaura da Injila ma annabawan da suka gabata sai da suka yi bisharar zuwansu.
Na'am.
Sun tsine ma Ali.
Subhanallah.
Amma a Attaura an yi bisharar zuwansu. Bai ka daina maganar manzan Allah, annabawan da ma suka gabata waɗannan da manzan Allah ya ce addinin Allah ya shiga bala'i in suka kai su 30.
Mhm, mhm. In suka zo. Mhm, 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 mhm.
Ya ce lala Attaura ma an yi bisharar zuwansu. Ya ce wa haƙula il ithna ashara khalifatan humul mazkuruna fi taura haythu qala fi busharatihi bi Isma'il wa sayalidu 12 azima.
To ban san. Na'am. Na'am.
Za mu je hutu mun da malam.
Na'am. Eh, mu je hutu muka dawo sai abu. To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, kuna karanta mana sai muka je hutu, bismillah ku.
Ibn Taymiyyah ya ce waɗannan 12 ɗin wanda mafi yawan su waɗanda ya faɗa menene Banu Umayya ne.
Na'am. Banu Umayya ne. Na'am.
Ya ce humul mazkuruna fi tawrat, su ne dai Attaura ta zo da su.
Na'am. Na'am.
Wannan saboda wane ne? Ba Ali ba ne,
Na'am.
kuma ba Ahlul Baiti alaihim assalam ba ne.
Mhm.
Ya ce saboda a lokacin da Annabi Ismail abu aka yi mishi bushara wa sayalidu 12 aziman, su wane ne ake nufi?
Mhm. Mhm.
Mafi yawan waɗannan manyan da za a haifa su wane ne?
Na'am. Banu Umayya.
Banu Umayya ne.
Na'am.
Wannan dan Allah dan Annabi masu kallon mu, ni ban ce wai mabiyan su kar su yi tawili ba, dan Allah dan Annabi. Ma damar manzon Allah ya faɗi waɗannan hadisan da muka karanta kuma sun inganta, ya aka yi aka ɗabbaka wannan ƙa'ida ɗin?
Sosai. Sosai. Kuma gashi can an yi bisharan su cikin Attaura da Injila.
To wannan shine sunna, shine sunna, shine riƙo da sunna.
Na'am. Mhm, mhm.
Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi.
Na'am.
Manzon Allah ya ce baya son mutane.
Na'am.
Manzon Allah ya faɗi ga abin da za su yi ma addinin nan, amma tare da haka akwai buƙata a shirya al'umma a kai.
Na'am.
Me yasa Ibn Taymiyyah? Saboda Ibn Taymiyyah ya san ma damar aka yi aiki da waɗancan hadisan, aƙidar shi da fiqhun shi yana da buƙatar ya canza.
Duk sun ruguje.
Me yasa?
Mhm.
A sallar shi me yake?
Irin sallan su yake.
Sallar su yake.
Mhm.
Akwai bayyana bismillah a cikin lala ba bismillah, kawai zai zo ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ya wuce.
Babu ta. Na'am.
Alwala shi me yake yi? Alwalan Muawiya yake yi.
Irin tasu yake yi, sai shi wanke ƙafa.
Zai wanke kafa shi, shi ma menene bi gairi adadin malan.
Na'am.
La aqalla wani ya ce alwala Khalifa Usman wanke kafa ce, Khalifa Usman wanke kafafun shi yake irin da al'umma mu suke yanzu. Ya ce ai so uku ake wankewa.
La. Na'am.
Amma alwalawa suke yi, alwalawa aka dora su Banu Umayya.
Sosai.
So wannan yana nuna cewa ya sani cewa matuƙar hadisan nan suka yi aiki ba, wallahi akwai buƙatar aƙidar shi da ibadun shi gabaki ɗaya ya canza su.
To wata mushkila za ta faru ga aƙida ta yi. Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar a gaya ma al'umma ku sani fa waɗannan bayan Allah ne.
Mhm.
Manzon Allah yana cewa ga hanya, ana cewa la kar ku bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Wannan ina zo min haji sunna annabawiyya fi naqd kalami shi al-qadariyya, wannan shafaffe da mai ne Ibn Taymiyyah, wafatin sa shekara ta 728, tahqiqin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, bugun jami'a din Imam Muhammad Ibn Saud Islamiyya, bugu na farko shekara ta 1406 wanda daidai 1986. Littafi yana da juz'i 9, a juz'i na 8 shafi na 238 zuwa shafi na 240.
Na'am.
Allah malam Zahabi da ya zo, Zahabi wasu hadisan kaga duk ya inganta su.
Mhm. Sosai, ya ba su alama.
Lala ya faɗa, ya ce lalle manzon Allah ya faɗa.
Sosai. Ya ba su maki.
Yanzu ya za a yi Zahabi da ya samu wani guri sai ya fake da nan gurin yake cewa dama ai ya tabbata kafu, a yi kafu abin da ya auku tsakanin sahabbai.
Na'am.
Saboda haka kar ku yi magana. Ya ce la, ya kamata fa irin waɗannan hadisan da suke cikin al'umman musulmai masu nuna akwai wani sahabi mai matsala fa ya kamata a batar da su.
To fa.
Me yasa? Ya ce wala mutukar ana karanta su mutane fa zukatansu akan sahabbai ba za su zama fes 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 ba fa.
Ha'a, to kuma dole za su yi bincike.
Mu kuma so muke yi su ya zama fes fes fes.
Eh.
Saboda haka tunda muna so ya zama fes fes fes, akwai buƙatar mun san al'amarin nan ya auku kuma mun san sun saba ma manzon Allah, amma akwai buƙatar a batar da su.
To hadisan na a ɓoye su. Ya Allah.
Akwai buƙatar a batar da su. Bai auku ba, lala ya auku.
Manzon Allah ya faɗa, ya faɗa.
Ya faɗa.
Amma abin da ya faɗa shi kuke so? Lala, ba shi muke so.
La, ba shi ake so ba.
To tunda ba shi ake so ba, kuma ba shi ake so mutane su rayu ba, akwai buƙatar menene? A batar da shi mana.
A ƙirƙiri wani abu.
Ki magana wai a ce sunna. Wallahi wace sunna manzon Allah yana faɗa ana takawa? Wace sunna? Wace sunna? Sunna manzon Allah ko sunna Banu Umayya? Yace qultu kama taqarrara an al-kafi an kathir mimma shajara bayna sahaba wa qitalihim. وما زال يمر بنا ذلك في الدواوين والكتب والأجزاء، ولكن أكثر ذلك منقطع وضعيف وبعضه كذب، وهذا فيما بأيدينا وبين علمائنا، فينبغي طيه وإخفاؤه بل إعدامه لتسمو القلوب وتتوفر على حب الصحابة والترضي عنه، وكتمان ذلك متعين عن العامة وأحد العلماء، وقد يرخص في مطالعة ذلك خلوة للعالم المنصف العري من الهوى بشرط أن يستغفر الله.
Na'am. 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 Ulama'ina. Na'am, ikhfa'u. Na'am. Mm. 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 Mhm. Na'am. Mhm, mhm. Bi sharɗi an yastaghfira lahum.
Dole in ya gama ya ce Allah ya gafarta musu.
Tare da duk
Amma wannan in ma zai karanta, a ina zai karanta?
a ɓoye.
Khalwatan.
Eh.
Wannan a hukuncin Zahabi yanzu mu muke alamu.
Mun saki layi.
Lala, wannan shine laifin mu.
Na'am.
Cewa la manzan Allah ya faɗa, da ya faɗa an yi aiki ko ba a yi ba? Aka ce la, ba buƙatar ku faɗa. Wannan abin da muke faɗa akwai ko babu? Za a ce mun san akwai shi amma ba a so ku faɗa. Manzan Allah bai faɗa ba, mun san ya faɗa, amma ba a buƙatar a ɗora mutane akan abin da manzan Allah ya faɗa. In za mu yi saraha, abin da suke ce maluma kenan.
Wannan shine abin da maganan su take nuni.
Saboda haka akwai buƙatar a ce ba sa son sahabbai, kafirai ne, an wuta jahannama ne, sun ce alƙur'ani bai cika ba, wa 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 ila akir. Allah maulana, bar mu mu faɗa abin da muka yi imani da shi.
Sosai.
Bar mu mu faɗa abin da muka yi imani da shi.
Mhm.
Ba ka buƙatar ka yi mana ƙazafi. Ko addinin nan kwaskwari ma kuka zo kuka yi mishi.
Na'am.
Manzon Allah zai faɗa wasu su taka, ku ce dole abu waɗanda suka taka maganan manzon Allah. Muka ce muku la wallahi kadiya ba haka take ba. Manzon Allah nan ya bar Ahlul Bait ko bai bari ba? Kuka ce ya bari.
Mhm.
Magabatan nan akwai waɗanda suka taka addini nan ko babu? Malaman ku suka ce akwai su.
Akwai sosai. Tunda sun yarda to akwai wanda suka taka.
Amma kuma tare da haka akwai buƙatar mu rufe idanunmu.
Mhm, mhm.
Malakun kai fata hukumu.
Na'am.
Mu muka ce mu ba mu yarda mu yi wannan addinin ba. Addinin an san annabi ya faɗa a taka. Addinin an san magabaci yayi ba daidai ba, amma haka a bi shi. Muka ce ba ko ɗaya. La annabi ya ce mu bi shi, wala alqur'ani ya ce mu bi shi.
Na'am.
Saboda haka ku bari mutane al'umman nan su zo su bincika addinin su, sai na Allah da annabi.
Su yi saboda shi kaɗai ne a fatansu, shi kaɗai ne abin da za su iya yi.
Shi ne kaɗai na fatan su. Wannan yasa wallahi al'amarin su da yawa sai da aka kai gurin da Allama Albani ya kasa haƙuri.
Na'am.
Ya dira akan malaman. Ya ce wai malaman nan me ake ce mana? Ba sa jin tsoron zargin mai zargi a gurin faɗin gaskiya. Amma sai ga su kawai kwana suke, wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya dama, wannan ya hagu.
Suke mhm, mhm. An ƙi faɗin haƙiƙanin abin da ya faru.
Ya ce wannan malaman me suke yi ne?
Mhm.
A ina Zahabi ya faɗa? Siyar A'lamin Nubala, Shamsuddin Zahabi, majmu'a ɗin ta haƙiƙi ne, Ishraf da Shu'aib al-Arnaut, bugun ma'asasar Risala ne.
Mhm.
Littafin yana da juzu'i 23, hadisi mai namba 10 a juzu'i na 19 muka ɗauko maganar, a shafi na 70.
Mhm. Na'am.
Alama Albani da ya zo wasu guraren da malaman nan suka yi ta gabas da yamma, wallahi ya kasa tahammuli.
Na'am.
Ya ce waɗannan malaman dan Allah dan annabi wace mu na aka yi ba sa jin tsoron mai zargi ba?
Mhm.
Me yasa suke wannan abin da suke? Ya ce wa hadha, bayan ya gama kawo hadisan cewa ga wasu Banu Umayya hakan da tsatson su manzon Allah ya tsine mishi, ya tsine ma wanda yake tsatson shi, sai ya ce wa inni la a'jab.
Sun yi kaza, sun yi Hmm.
Ya ce hadha, ka riƙe wannan abin da na gaya ma, ya tabbata manzon Allah ya faɗi, ya tsine ma hakan, ya tsine ma wanda yake tsatson shi. Ya ce riƙe wannan. Ya ce ina mamaki, kuma mamaki na gaske.
Mhm. Mhm.
Me yasa? Ya ce akwai wasu da ake kira da huffazu, gangaren ne, gwani ne a duniyar hadisi, amma da suka zo tarjama hakan me suka yi?
Mhm. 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 Mhm.
Wallahi kawai sai suka ala adami suqi ba'd hadhihi al-ahadith, sun san akwai hadisan nan, suka ki kawo wasu wani ba'adi daga ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa bayani sihhatiha, suka ƙi yin bayanin cewa hadisan nan sun inganta, alhali sun san menene sun inganta.
Na'am. Mhm.
Ya Ya ce wannan yana nuna duk girmama sahabbai ne, ko kuma saboda hakan yana ɗan baffan Usman ne ba za ku ce manzan Allah ya tsine mishi ya tsine mazuriyar shi ba.
Na'am. Na'am.
Ya ce wa humul ma'rufuna bi annahum la ta'khudhuhum fillahi lawmata la'im.
Waɗannan
Malaman nan ne ake ce mana magada annabawa ne, ba sa jin tsoron bai zargi.
sosai.
Ya sai ga su kawai manzan Allah ya faɗa suna kwana, wannan yayi nan, wannan yayi. Ya ce am hiya zurufun hukumiyya aw sha'abiyya.
Na'am. Na'am.
Wala Allah wani ya ce ai ka sani Allama Albani ai ba da abin da malami ya sani yake faɗa ba.
Yake faɗa wasu.
Lala wani abu dole a yi haƙuri a ƙyale mutane a kai, ba daidai ba ne, amma dole abin mutane su yi ɓata malam.
Subhanallah.
Ya ce wannan zurufin hukumiya ne, yanayi ne suke ciki, suna jin tsoron shugabanni, ko an ba su wani mukami za su yi gyara, ko shugaba zai kashe su, au sha'abiyya, ko kuma al'umma suke jin tsoro al'umma ba za su karɓi gaskiya ba.
Na'am.
Kanat tahulu bainakum wa baina ma kanu yuriduna at-tasriha bihi min al-haqqi.
Subhanallah.
Me ya shiga tsakaninsu? Wani yanayi ne na gwamnati, mutane ne ba su shirya karɓar gaskiya ba. Wannan yasa malaman nan suka zo suka ki gaya ma al'umman manzan Allah ku sani wane manzan Allah ya tsine mai da duk wanda yake zuriyar shi.
Allah gas.
Me yasa? Me yasa manzan Allah zai faɗi abu kuma ku zo ku rinka dama da hagu?
Ai ta dubaru.
Wala Allah wani ya ce Allama Albani me kake su wane ne? Ya ce fa hadha masalan Ibn Asir. Ɗauki misali Ibn Asir da ya zo a Usudul Gaba ɗin shi me yake cewa? Wa qad ruwiya fi la'anihi wa nafihi ahadithun kathira.
Na'am.
Hadisai masu yawa sun faɗa manzon Allah ya tsine ma hakan kuma ya kore shi.
Na'am. Ya kore shi.
Ya ce la hajata ila dhikriha, amma ba buƙatar a gaya ma al'umma.
Bayan ya tabbatar da samuwar hadisan.
Ya ce illa anna al-amra al-maqtu'a bihi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ma'a hilmihi ma fa'ala bihi dhalika illa li amrin azim.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Manzon Allah al'amarin da muke da yaƙini cewa tun da manzon Allah ya tsine mishi da duk wanda yake tsatsan shi, wannan yana nuna akwai wani al'amari babba.
Na'am.
Amma hadisan nan a gaya ma al'umma su, Ibn Athir ya ce la hajata ila dhikriha, ba buƙatar kusan su al'umman manzon Allah. Me yasa? Ba manzon Allah ya faɗa ba.
Ina adalci.
Sunna wacce aka ga dama ake faɗa, maganar manzon Allah wacce aka ga dama ake faɗa. Allah ya ji kan Shahid Mutahhari ya ce ba wani abu wai ba da abin da ka sani ba malami ya faɗa. Ya ce duk abin da na sani akwai buƙatar gaya ma al'umma.
Wannan shine amanan ilimi.
Ba wani magana akwai bahasin ɗalibai akwai na jahilai. Malam bahasi in dai addinin manzon Allah ne na kowa ne.
To a zube kowa ya kwashi nashi.
Manzon Allah bai zo da addini ya ce malamai ya zo ma da ɗalibai ba. Wallahi wai wani bahasin wai ɗalibai wai awamun nasu.
Na'am.
Malam ba wani bahasin awamun nasi, ba wani bahasin ɗalibai, ma damar addinin manzon Allah ne.
Na'am. Sosai gaske.
Akwai buƙatar al'umma su san me manzon Allah su ya faɗa.
Sosai.
Sun ga dama su yi aiki, ba su ga dama ba kar su yi.
Saboda kar ya zamanto ma sun rayu ne da an faɗa musu gaskiyan da sun bita.
Da wallahi da yawan al'ummar mu wallahi da sun san gaskiya wallahi za su bi.
Da sosan gaske.
Wallahi al'ummar mu tana son addini.
Sosai.
Malamai suka zalunce su.
Wanda ɗamfaruwansu da addinin ya sa aka haɗa hannu da malaman aka damfare su.
Malamai suka zalunce su. La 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 wallahi shi yasa ba wani wanda bai da malam, har da shugabannin malamai kadiyar shi ta tashi zaka ji an ce a nemo malam wani.
Suna da nasu malam. Sosai.
Wallahi wani har ya gama rayuwar shi ba ruwan shi da shugaba malam, amma zai gama zai yi rayu yana musulmi ba ruwan shi da malamin addini.
Babu.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ɗaurin auren shi komai nashi wa yake gayyatowa malam, kuma malam ya ki gaya mai gaskiya.
Malami. Wani lokaci akwai ma shawarwari na rayuwar shi zaka ga malam yake karɓa.
La wallahi mafi yawa rigingimun su alƙalai suke warware su, mafi yawa malamai suke warware su malamai.
Sosan gaske.
Allama Albani ya ce wannan mutum na farko, ya ce wa a'jabu minhu, wa ya fi shi? Ya ce alhafizu gangaren wane ne? Ibn Hajar al-Asqalani a isa batin shi ya tsawaita muna bayani, ya yi ta surutu. Ƙarshe ya zo ya kawo ana cewa manzon Allah ya yi ma hakan addu'a, ya ɗauko magana wani malami ya ce wannan bai ku ba. Wa sakata alaihi wa lam yata aqibhu bi shay'in. Kawai ya kawo maganar malamin da yake cewa bai tabbata an tsine ma hakan da wanda yake zuriyar shi ba. Kawai Ibn Hajar al-Asqalani yawa mutane shiru. Bal innahu atba'ahu bi riwayatin kathira fiha ad'iyatun mukhtalifa alaihi.
Na'am. Na'am.
Kawai ya kawo hadisai masu yawa a cikin akwai addu'o'i menene mabambanta akan shi. Wa khatamaha bi dhikri hadisi Aisha.
Ya faɗi hadisin Aisha al-mutaqaddim wanda muka ambata, anna rasulullahi la'ana abaka wa anta fi sulbiyya.
Na'am.
Aisha take gaya mishi menene manzan Allah take gaya Marwanan, manzan Allah ya tsine ma babanka, kai kuma kana tsatsan shi, kai tsinanne ne.
Kina hashi ta shafa. Mhm, mhm.
Walakinahu badila an yusarriha bi sihhatihi. Maimakon Ibn Hajar ya ce hadisin nan ya inganta, almaha ila i'lalihi bi mukhalafatihi riwayat al-Bukhari al-mutaqaddim.
Ya ce hadisin ya inganta.
Sai ya ce wannan hadisin ya saba ma abin da Bukhari ya ruwaita.
Na'am.
Qultu, ya ce wa asalul qissa inda al-Bukhari biduna hadhihi ziyada. Bukhari da ya rubuta ya ki fadar an tsine ma Hakam, Marwane yana tsatsan shi.
Mhm, mhm.
Ya ce fa aqulu ma qimatu hadha at-ta'aqqub. Dan Allah, me amfanin wannan magana ta Ibn Hajar al-Asqalani bayan ya kawo shi, wai ya gaya muna wai Bukhari da ya ruwaici wannan hadisin wai ba an tsine ma Hakam,
Mhm. Mhm, mhm.
alhali Marwana yana tsatsan shi. Wa huwa ya'lamu anna hadhihi ziyada sahihatu sanad.
Mhm.
Ibn Hajar ya san cewa kada'an wannan hadisin ya inganta, ya gangaro daga manzon Allah.
Akwai shi sosai. Na'am.
Wa annaha min tariqin ghairi tariqil Bukhari. Addinin musuluncin nan kawai dole da abin da Bukhari ya ruwaita mun shine addinin manzon Allah.
Kalla.
Walaysa hadha faqat, bal walaha shawahid sahiha aidan kama taqaddama.
Na'am.
Kuma yana da shaida hadisai ingantattu da suke tabbatar ma manzon Allah ya tsine ma Hakam, ya tsine ma menene wanda yake tsatsan shi.
Zuriyan shi sosai.
Amma malaman nan suka zo suke ta yawo da al'umman manzon Allah. Ya ce wa azabun min zalika kulli. Ya ce duk ba waɗannan ne suke da ban mamaki ba. Ya ce tahaffuzul Hafiz az-Zahabi.
Mm.
Hafiz az-Zahabi yana zuwa a gurin tarjama ɗin Hakam kawai ya ce wa qad waradat ahadith munkara fi la'anihi.
Mhm.
Hadisai munanan hadisai sun zo akan tsine mishi.
Mm. Ba su inganta ba.
La yajuzu al-ihtijaju biha, bi halatta ba a addinin musulunci a kafa hujja da ita. Manzon Allah ya yi abu amma Zahabi ya ce bai halatta wani ya kafa hujja da maganar manzon Allah ba.
Hujja da shi ba.
Walaysa lahu fil jumla khususun min as-sahaba suhba bal umuma. Yace bari in gaya ma bai da wata, ba sahabi ne na kud da kud ba, sahabi ne na umumun a ce Ya ce kaza qal ma anna ba'da safhatin wahida.
Na gama gari. Na'am.
Yace abin ban haushi da ban takeici, bayan ya ƙara gaya ma ba a kafa hujja da su fa, saƙar riwayat Sha'abi an Ibn Zubair musahihan isnadahu kama taqaddama. Yana cewa ba a kafa hujja da su, kuma ya kawo hadisan nan, kuma ya ga menene, ya inganta hadisan nan.
Kaga wannan abun takaici ne.
Wannan wani irin malami ne? Ka ce ba a kafa hujja da su, kuma ka zo ka kawo hadisan nan, kuma ka ce kaɗan hadisan nan sun gangaro daga manzon Allah.
Mhm.
Wannan wace irin magana ce? Me ko ya kuke yawo da kwakwalan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Subhan.
Wannan a nan gurin sai da Allama Albani ya kasa haƙuri. Me yasa?
Mhm.
Saboda Banu Umayya ne.
Na'am.
Saboda Banu Umayya ne.
Mhm.
Banu Umayya ne. Wannan a ina Allama Albani ya faɗa? Ko haska mana Albani Muhammad Nasiruddin, Silsilatul Ahadith as-Sahiha ne, a bugun Riyad ne, Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi, a shekara ta 1415 wanda daidai 1995 miladiya, juzi na 7 a shafi na 723 zuwa shafi na 724.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, wannan a dunkule mun bayyana.
Na'am.
Wala Allah wani zai ce ku kun san me matsalar ku,
Mhm.
ku tsaya iya tabi'ai mana,
Eh, kar ku tsallako har sosai.
kar ku tsallaka mana. Saboda me yasa? Saboda kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sahabban nan sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sun rayu da shi, sun yi ma addinin hidima, kuma duk wani addini da ya zo a hannun al'umma wanda har kuka samu, akwai gudunmuwa da waɗannan sahabban suka bayar.
Mhm. Sosai. Na'am. Na'am.
Wanda wannan da yawa wani abu ne da suna maimaitawa, wanda in suna faɗar shi ka ce kamar akwai wani musulmi da yake zuwa yana cewa duk cikin sahabbai suna da matsala, wanda ba wani musulmin da yake faɗa haka.
Sosai. Na'am. Ba wani musulmin da yake da wannan da'awan.
La, ba wanda yake faɗar haka.
Mhm, mhm.
Menene mu muke faɗa? Mu cewa muke manzan Allah shi ya zo da addinin nan, kuma ya yi bayanin shi.
Sosai. Sosai.
Sahabbai kuma sun taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da duk abin da suka taimaka.
Sosai.
Amma fa ba yanda kuke zuwa ku ce ku yi musu kuɗin goro ba, ku ce duk cikansu ba.
A ce gaba ɗaya.
La, mu abin da muke cewa akwai waɗanda suka yi hidima, akwai waɗanda kuma manzon Allah yana cewa ai suna cewa ba za a yi ba.
Na'am.
Kuma ba mu kaɗai muke faɗa ba, kuma kuna faɗa. La aƙalla daga cikinsu akwai Banu Umayya, manzon Allah ya faɗa ga yanda za su yi.
Sosai.
Sahabban nan kuma wasu suka zo suka in Banu Umayya suka taka addini su janyo su su ce ku dawo, abin da kuka yi ba addini ba ne.
Sosai.
Wasu sahabban suka zo suka ce la, abin da kuke yi daidai ne.
To kaga daga nan ma yana sa mai hankali yayi bincike.
Wannan dan Allah dan annabi, yaushe za a yi manzon Allah ya ce ga hanya, wasu sahabban su zo wanda yake ƙoƙarin canza addini su taka mishi birki? Wannan yana a gaban shi yana zaune ake taka addinin bai magana. Wai ka ce akwai buƙatar mai musu hukunci ɗaya? Mu ce ba za haka ba ne, a duba karatun nan a ce ba mu gane karatu ba, ba kwa san sahabbai.
Na'am. Na'am.
Malakun mizani da ma'auni ba manzon Allah nan ba ne? Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Tabbas shi ya faɗi.
So waye aiki da maganar manzon Allah? A kaddasa shi, a girmama shi.
Na'am.
Wannan kuma shine ka'ida Alqur'ani. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake ce mana kuna da buƙatar kusan gaskiya.
Mhm.
In kuka san gaskiya sai ku gano wane ne yanzu yake kan gaskiya.
Yake tare da ita.
Amma in kuka ce ta hanyar mutane za ku gano gaskiya, har duniya ta tashi ba za ku taɓa fita a cikin rudani ba.
Na'am.
Mu da ya zama 'ya'yan Ali ne.
Mm.
Wannan ya sa muka ce mu muna da mizani da ma'auni.
Sosai.
Ma'auni shine addinin nan da Ƙur'ani ya bayyana, manzon Allah ya bayani.
Na'am.
Daidai aikin mutum da Ƙur'anin nan da sunan manzon Allah, daidai ƙimar shi da darajar shi.
Tabbas.
Kuka ce a'a, kun san ba haka ba ne. Kun san cewa lalle akwai waɗanda sun taka, amma dole ku nema musu gafara. Wallahi wa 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 ila akir suka ɗauko ayoyin Alƙur'ani suka ta ɗora su a gurin da Allah ba su yake magana ba.
Ba gurinsu ba. Na'am.
Malam Mustapha, kuma wani abu da ba su gane ba, mu muna bahasin lahira ne, wani ɗan aljanna ne, wani ɗan wuta ne.
Akar makalla. Na duniyan dai da muke rayuwa.
La, mu cewa muke addinin nan ga waɗanda suka kawo muna su, kuma an cakuɗa muna shi.
Mhm, mhm. Sosai.
Kuka ce akwai buƙatar mu rufe idanunmu, duk abin da aka kawo mu karɓe shi. Kawai abin da muke so mu ga isnadin shi ya inganta. Isnadin shi ma in kuka kai gurin sahabi jallayi ne, kar ku yi magana.
Na'am.
Wannan yasa suka ga akwai buƙatar su kai iyayen annabi ina wuta da hujjar isnadi ya inganta.
A kai su wuta.
Muka ce la, yan uwa, ba fa bahasin isnadi kawai ba ne, su kansu masu ruwaita hadisin iyayen annabin nan suna wuta.
Ya kamata su ma a zo a yi bincike a kansu awwala.
A ina suke ne?
Sosai.
Suna kisimin masu fito na fito da Banu Umayya ko suna kisimin masu goyon Banu Umayya?
Na'am.
Wannan maganar da nake, wani ya ce zai ce kafirci ne, bida'a ne, Judi dan wuta ne. Wa alhamdulillah da ya zama Allah ba da ma'aunan kai ke hukunci ba, addini nan kuma ba naka ba ne, wallahi ba naka ba ne.
Na'am. Na'am. Yana da nashi ma'auni daban. Sosai.
Wa illa Allah wace ka'ida ya ba mu?
Mhm, mhm.
Akwai wani mai kusanci ne da manzon Allah wanda ya kai iyalin shi?
Babu.
Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna.
Wa rasulan. Min kunna.
Dukan ku Allah ya ce, duka matan annabin Allah ya ce la la, ya ce waɗanda suka kyautata ne kawai zai ba menene ajran azima.
La min kunna. La. Ajaran azima. Na'am.
Ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahisha mubayyina yudha'af laha al'adabu da'afaini.
Mhm. Azabu da'ifain. Linkin biyu.
Ni yanzu dan kuna da kusanci da manzon Allah yana nuna a doka ta sai ku yadda abin da kuka ga dama.
Kun sha?
Allah ya ce lala wallahi ku bari, bari in gaya muku.
Kalla.
In kuka yi wanda bai da alaka da shi sai na ninka muku azabar da wanda bai da alaka da shi yayi wannan sabon zan yi mishi.
Wala wucin. Mhm. Na'am.
Amma in kuka bi shi fa, ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marrataini.
Mhm. Wata ama. Nu'tiha ajraha marratayn kuma. Mm.
Amma in kuka bi manzon Allah, kuka bi Allah, kuka bi annabi, yanzu kusancin ku da annabi zai yi muku amfani, saboda da ba ku ba ne wanda ya bi ladar da zan bashi taku zan ninka muku.
Na'am. Mm. Mm.
Mizani da kusanci a mahanga Alkur'ani shine wanda malaman nan suke muna ihu da kuwa.
La.
Lala, Allah ya ce mizani da ma'auni Allah da annabi ne.
Sosai.
Idan mutum ya bi Allah da annabi yana da kusanci da annabi, a wannan lokacin yana da ƙima da daraja.
Na'am.
Amma in bai bi shi ba fa,
To nan ne fa mas'ala za ta koma sabuwa sosan gaske.
musiba kubura. Wannan yasa duk wanda ya san makarantar mu ya je ya bincika.
Na'am.
Ƙa'idar da take aiki a masu riƙon makaranta Ahlul Baiti alaihimus salam wannan ce.
Na'am.
Ba wai iya manzon Allah ba, har da malamai, har da waliyai, bal har da shugabanni.
Mhm. Sosai. Mhm.
Shugaba inda da sunan addini ne, wannan yana nuna kusanci da shi yaushe yake zama falala, lokacin da mai kusanci da shi yake bin Allah da annabi.
Mhm. Cikin da sosan gaske.
Wannan yasa ɗauki misali shugaban ƙasar jamhuriyar musulunci, wannan Sayyid Ra'is, ana naɗa shi, jawabin shi na farko me yake cewa?
Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan shugabanci nauyi ne aka ɗora min na al'umma, kada wanda ya shigo da family na a ciki, kuma duk wanda ya bi ta hanyar family na in yi mishi aiki ba zan yi mishi ba.
Mm. Ka gani.
Family na suna da daraja, suna da kima, amma ba gada ba ce ta zuwa a guri. Wannan shugaban ƙasa, wannan ƙaddara marji,
Sosai. To kaga shi wanda ya fi shi taka tsantsan.
ƙaddara marji.
Sosai.
Wannan mu ƙa'ida ce a makarantarmu. Duk mai kusanci da manzon Allah muna girmama shi, muna ƙaddara shi, amma da sharaɗi ya bi Allah da manzon Allah.
Ya yi aikin sosai. Na'am.
Amma bayan da za a yi ku zo ku ce muna yana da kusanci da manzon Allah, amma Allah da manzon Allah su ce a yi, ya ce ba za a yi ba, ku ce dole mu girmama shi. La, mu ba mu imani da wannan ba.
Kalla. Mhm.
Kuma in kuka ɗauki wannan aƙidar kun ajiye Alƙur'ani ne.
Na'am.
Saboda Alƙur'ani me ya gaya ma matan nan?
Ce musu wallahi sharafan ku aiki ne.
Sharafan ku aiki ne, ba kusanci ba ne.
Na'am. Ba ku yi aiki ba a yi azaba ma linki biyu ne.
Lalin kama kusanci.
Sosai.
Wannan yasa za ka ga a fiƙihunmu akwai abin da ya halatta ga waɗanda ba 'ya'yan malamai ba, amma 'ya'yan malamai menene? Haramun ne. Saboda 'ya'yan malam in suka yi, wasu me za su ce?
Sosai ya kamata su. Na'am. Al'umma za su koya.
Al'umma za su yi koyi da su.
Sosai.
Al'umma za su yi koyi da su.
Mhm. Na'am.
Wannan kuma ka ɗaukaje makarantar mu za ka yi ta ganin misalsalai, za ka ga ga 'ya'ya suna da kusanci da wani bawan Allah, sun bi Allah, sun bi annabi, an ɗaukaka su.
Da yawa.
Ba su bi ba suna takawa, za ka ga malam menene sun taka.
A ajiye su gefe. Sosai. Kuma za su ga.
Zan ɗauki misali a Sayyid al-Imam.
Mm.
Ɗauki misali Imam Khomeini, qaddasallahu nafsahu zakiya.
Nafsahu zakiya.
Yar shi sharafi da girma duka an bata.
Sosai.
Amma akwai lokacin da jikan shi ya kauce, aka hana shi magana malam, aka hana shi magana.
Aka jaye shi gan. Sosan gaske.
Muna gurin abin ya auku, ya zo zai yi jawabi, ka'ida ne in a gurin jinin Imam ya yi jawabi, ya zo zai yi jawabi, matasa suka hana shi. Daga farkon jawabin shi har ƙarshe suna yi mai slogan cewa mutuwa ga wanda ya tashi akan hanya ya ƙare.
Eh.
Ƙa'ida yana zuwa ya sumbance shi a matsayin shi na ɗan jikan Imam, a matsayin girmamawa.
Eh.
Yana ce, ya ce ma matasa, addinin nan duk wanda ya taka shi a taka shi ko da ni ne.
Sosai.
Wannan shine ka'ida, saboda ya tabbatar da cewa daidai kuka yi, ku girmama shi, jinin Imam ne, amma ba shi yake ba shi dama ba kuma ya zo ya taka addini ba.
Ya tabbatar musu cewa ba su yi kuskure ba. Sosai, ba su yi kuskure ba.
La, addini duk wanda ya taka shi a taka shi ba, kowane ne.
Yayi attack. Na gode.
So wannan mu makarantar mu haka muka taso, haka aka rene mu, kuma wallahi haƙuri za a yi da mu, haka za mu rayu.
Kuma haka insha Allah za mu yi. Wallahi insha Allah.
Ana so ko ba a so, dole a yi tahammuli da mu, a bar mu mu rayu a haka.
Tabbas haka ne.
Ƙa'ida mutum ya bi Allah da annabi, ya bi wannan yana da kirma, yana da daraja.
Sosai. Ya sha.
Bai bi ba wallahi yana da matsala.
Mhm,
Kowane ne, babu mu, kowane ne, kowane ne.
mhm. Sosan gaske.
Wala Allah wani ya ce Judi ya yi zafi, ku yi haƙuri wallahi.
Insha Allah.
A yi haƙuri, a tsaya a yi tunani kafin a yi min hukunci, a tsaya a yi tunani.
Mhm, mhm. Sosan gaske.
Me yasa Alƙur'ani zai faɗa amma malamai su zo su kauce wannan?
Mhm, mhm. Su ɓoye. Mhm, mhm.
Wala Allah akwai mulahazoji ga wasu, muna jira insha Allah zama na gaba za mu kammala.
Insha Allah kenan zama na gaba.
A yi haƙuri, na ce a yi tahammuli da ni, in na gama sai a yi min hukunci wala Mustafa.
Sosan gaske. Muna godiya sosai Malam, Allah ya ba da lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu. Akar makalla yanzu kuma lokacin masu kallon
To Malam Mustapha, masu kallon wala Allah su ce Judi ya yi zafi, su zuba ma zukatan su ruwan sanyi.
ina
Allah kawai ne abin da nake so su yi tunani akan abin da na faɗa, su ga daidai ne ko ba daidai ba ne.
sosan gaske. Na'am.
Wannan in suka gama tunani da abin da suka ga ya dace, hukuncin da ya kamata su yi min, wannan la mushkila, na maraba da shi da dukkan buɗaɗɗen ƙirji Malam Mustapha.
Mhm. Na'am. Na'am. To muna godiya sosai. To insha Allah yanzu bari mu fara da saƙon wannan daga Najeriya, namban shi yana ƙarewa da 6224. Yake cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lahiya, dan Allah dan annabin rahama a turo mini waƙan da take anshinta ga munan banama Sai mun yabe babba dan babba insha Allah kenan wannan waƙan ya sake turo akwai sai su ga saƙon sama
Sosai bayan mun tashi ya sake turowa saboda masu dubawa ɗin da za su iya tura mai yanzu tunda an buɗa kaga ba za su iya nemo shi cikin jin daɗi ba gaskiya.
sosan gaske. Yawwa kenan in yana jin mu zai ƙara turo saƙo.
Sosai sosai, amma ya bari sai an gama program gabaki ɗaya sai ya zama ya turo, za su tura mishi.
Eh, sai an gama program insha Allah za a tura mai. Muna godiya sosai. To bayan shi akramakallah sai kuma saƙon, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim Mukhtar, barka da shigowa, ya haƙuri?
To alhamdulillah, Malam Yusuf Judi, ina taya ka murnan shigowa wata mai alfarma, watan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
To Allah ta'ala ya maimaita mana.
Insha Allah barkanmu juna malam, Allah ya
Na'am.
Amin.
maimaita mana.
Ina ma mutanen Alwilaya gaba ɗaya, ma'aikatan da wanda muke ganin su da wanda ba ma ganin su, murnan shigowa wannan wata mai alfarma. Allah ya bar mu da Annabi duniya da lahira.
Alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sannan Malam Yusuf Judi, a magana ta gaskiya tsakanin da Allah, duk wanda zai ga zafin ka to bai kamata ya ga zafin ka, bai kamata ya ga kayi zafi ba, saboda iya gani fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya ga girmansa kafin ya ɗauki zafin, saboda duk abin da mutum zai yi in ma bai yi zafi akan an taɓa Annabi ba, to gaskiya ba shi kan ma ba mutum ba, saboda duk abin da za a yi maka ya kamata ka yi sanyi ne, amma da an taɓa Allah, an taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ka
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Sallallahu alaihi
Na'am.
nuna cewa lokacin ma ko control ma baka da shi, in dai akan su ne, in dai za a taba su baka da control.
Na'am.
Wannan gaskiyan magana ne. Nan mu ma kanmu a nan kasan malam muna roƙon ku taya mu da addu'a, saboda azzalumai sun samu a gaba. Wallahi abin bakin ciki, abin ban mamaki, abin ban takaici, makarantar da yaran mu suke karatu, yara ƙanana fodiya, wallahi shekaran jiya sun zo sun ruguza mana.
Na'am. Na'am.
Abin bakin ciki, abin ban tausayi, yara suna tsaye suna kuka suna cewa makarantar mu ne, a nan muke karatu, a nan muke karatu.
Ya Allah.
DPO din dukkan shi har gashi ya tausaya tausayawa, amma ya ce wannan aiki ne daga sama bayan da ya iya. To amma ko ba komai, alhamdulillah suna yin nasu ne, mu ma muna yin namu, saboda za su cika mudun su ne, mu kuma Allah zai cika mana da nashi.
Sosai.
Dan haka muna roƙon Allah iya daɗi iya wahala, Allah ya bar mu tare da jagora.
Sosai gaske.
Kuma wannan ruguzawa Allah ya sa sun ruguza kansu ne da kansu, alfarman yan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa alihi.
Muna godiya malam ya kuma addu'a, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Muna godiya sosai Malam
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To Malam Ibrahim Mukhtar, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da
Ilahi amin. Muna godiya Malam Ibrahim Mukhtar. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To akar makalla sai saƙonmu daga wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkanin ma'aikatan Alwilaya, musamman manyan malamai kamar irin su Sheikh Judi da kuma Sheikh Ibrahim da kuma sauransu. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah Mustafa, baba na kenan.
Barka da war hakan, kwana biyu fa.
Sunana Umar Badara, mura ya kama ni, muran Najeriya.
Kwana biyu, kwana biyu Malam Umar.
Malam Yusuf Judi, muran Najeriya ya kama ni.
To Allah ta'ala ya warware mana alfarman sayyida.
To Allah sarki, Allah ya warware alfarma Annabi.
Da Allah ku mana da Malam Yusuf Judi, muran Najeriya ya kama mu sosai.
Ya Allah.
To insha Allah, Allah ya warware matsaloli gabaki ɗaya alfarma Annabi.
Kun san dai muran Najeriya ai ko?
A ai muran Najeriya sai a hankali.
Amma na tamka mun kusan kowa Nijar mu kam. Mun kusan tattaka mu kowa Nijar wallahi, saboda masifar ta yi yawa a Najeriya.
To Allah ta'ala ya warware mana, Allah ya warware mana.
Insha Allah za a matsala za ta warware alfarma Annabi da Ahlul Baiti.
Malam Yusuf Judi, ina so in yi wani tambaya ne da kuma ƙarin bayani.
Bismillah.
A baya kaɗan kafin waƙiya,
Na'am.
wani shehin malami ya ce idan ba an kauda masu zagin sahabbai ba, Najeriya za ta shiga fitina.
Na'am.
Aka zo aka diran ma shehinmu, malaminmu, jagoranmu
Hafizahullah wa ra'a.
da kashewa da jin ciwo da ƙuna da wuta, amma masifa da bala'i wallahi tallahi yanzu Najeriya ta fi zama prison wahala.
Na'am.
Shi ne nake to ya aka yi bala'in bai kaudu ba, Malam Yusuf Judi, don Allah don Annabi?
To ina ji yalla bai fahimci karatun ne ba. Wato kallaci shi ce a ba su kariya sai ya ce a kai musu hari.
Allah
Shi ne nake magana.
Bai fahimci karatun ba ne.
To ka sannan Malam Yusuf Judi, kayi magana manzo sallam, Wannan mutumin da ya ce an zaga,
Allah Allah kare.
Mhm.
annabi ne ya ce a yi, ya ce ba za a yi ba.
Na'am.
Yace kuma wa'annan mutanen fa in aka zo, a kai kace kai zama da zubi, ai kace kai zafi.
Na'am.
Kace kai zafi, amma zafin naka yanzu in na tada nawa zai wuce naka. Amma dai bari in ba da kamar zai ka dan kara mana bayani kurburi da shi haka mana Yusuf Juri.
To
Mhm,
Ko za
insha Allah.
mhm.
ka mana bayani din Allah din Annabi, idan aka bi manzon Allah ne za a samu sauƙi, ko kuma aka sa manzon Allah wanne ne za a samu sauƙi a cikin duniya?
Ya Allah.
Don Allah din Annabi.
To, to muna godiya sosai Malam Umar Madara, Allah ya ba da lada.
To muna godiya ƙwarai. Shi abin da yake aukuwa ne, wala wani lokaci Malam Mustapha, wala wani lokaci al'umma suna bani tausayi sosai wallahi, kuma wallahi kuka ya kamata a yi, saboda musamman irin ƙasar mu.
Na'am. Na'am. Sosai kuka ya kamata a musu filwaƙin sosai.
In dai za a zagi sahabi bala'i ya sauka, ƙaddara zagin manzon Allah.
Me zai iya sauka?
Yi sama ka je Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma ai duka ana yi.
So duka ana yi. So in za a fara warware matsala zagin, a fara daga sama ga masu zagin Allah, sannan a zo ga manzon Allah, sannan a zo sahabbai, sannan a zo magana menene waliyai, sannan ƙasashen turan nan dan Allah ba sa zagin Allah nan.
A faro daga sama sosai sosai. Masu zakin manzo. Wallahi suna yi malam, komai ma yi suke.
Dan Allah ba sa zagi. Me yasa mu kaɗai ne Allah yake kawo ma bala'i? Shi Allah ba zai kawo ma kowa bala'i ba sai wanda ya imani da shi, sai mai son manzon Allah, sai mai sallah.
Sai
La akalla alalace dai muna sallan nan.
sosai.
Ko yaya ne dai muna dan kwatantawa malam.
Ana dai yin ta sosai.
Me yasa mu kaɗai Allah yake kawo ma bala'i? So wannan wani abu ne da malamai suna ta yawo da kwakwalan al'umma da ya kamata mutum ya tsaya ya yi tunani.
Mutane sosai ma. Afuwa, ana ce muna da wani bisa layi.
Allah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya tare da mu.
Wanda kaga ka'ida ya kamata wala Allah su juya su ce zai iya yiwuwa fa waɗannan da aka taɓa fa wallahi su ne masoya Allah ba. Shi yasa bala'in ya ƙara.
Sosai hankali ya kamata ya yi aiki.
Wanda ya kamata su juya wannan.
Wanda a ƙa'ida ɗan adam ya samu kanshi cikin irin wannan bala'i ya yi tunani ne daga ina aka faru aka zo yanzu.
Wallah wallah malam wallah.
Kafin a kai ma bayan Allah nan hari, wani hali ƙasa take ciki? Yanzu daga ran da aka kai musu hari zuwa yanzu me yake faruwa?
Kaga a hadisi ne Allah yakan bar shugaba yana kafirci ma damar baya zalunci, amma baya barin shugaba mai zalunci.
Mhm, mhm. Sosai. Na'am, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha, barkan ku da yini.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya ibada?
Alhamdulillah, kuna magana da Habibu Azam.
To masha Allah malam, barka da shigowa.
Ina miyar saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Umar Juji
To malam na godiya ƙwarai, Allah saka da
Malam yana tare da kai.
da fatan kuma taya mu murna da zagayowar watan alfarma, watan Maulidi.
alkhairi. To Allah ya sanya mu cikin masoya na hakika.
Allah ya amfanar da mu. Na'am.
Masha Allah. Malam, maganan da malam yake na maganan kiyayya bakaran nan da Imam Ali, wato wani abu ne wanda mu a nan ya faru, wani abun mamaki malam.
Na'am.
Wato yar fim ce fa, yar fim ta tashi wata rana kawai da safe ta ce tana murna da zagayowar ranar haihuwar Imamu Ali.
Mhm.
Yar fim fa.
Na'am.
Wallahi malam, in ka ga irin diran maikiyan da mutane suka yi mata. Sai wani abin ya baka mamaki, to su mutanen kiyayyar su da Imam Ali din ba fa ba sa rena masoyinsa ko ya yake.
Na'am. Na'am.
Kuma wani abin mamaki kuma sai zake tanto wai su wayannan mutanen su sun yadda ko anya shi ma a kalifan ma, wai shi ma kalifa ne ko anya a wurin su.
To kagan kusan dai abin da dai duk mai hankali ya kamata ya yi tambaya kenan. Tunda yanzu in ka yi murnan sauran su ba wani abin da zai biyo baya.
To shi ne maganan ai.
Na'am.
So na kan sai ta tunani na ce to su wannan din, to anya ko Imamu Ali khalifa ne ko in har khalifa ne kuma ta yi murnar ranar haihuwansa, tunda ana birthday na kowa ma ai birthday normal abu ne ai, ana birthday na kowa ai ko in abokinta ne kace ta yi murnar birthday din wani ba zai zama magana ba, to dan me zama Imamu Ali?
Sosai. Allah ya tausaya mana.
To wallahi amin malam, malam ku tashi lafiya, Allah taimake ku kuma Allah kai
To muna
Alfarman
duniya.
godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Sayyida Zahra, muna godiya sosai Malam, Allah ya
Gode
Masha Allah.
ba da insha Allah.
gode ƙwarai, gode.
To hakan makalla sai saƙonmu daga to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Haka.
Barka Muhammad Kabiru, ya ibada?
Alhamdulillah, kwana biyu.
Kwana da yawa fa Muhammad Kabir.
To godiya nake, Allah ba su.
Ilahi.
A kamar kullum jarumi na guri na Sheikh Yusuf Judi filin hujja kana bisa wuya.
Malam yana tare da kai.
Na godiya Malam Kabiru.
Gode take kula ya doyi da ake kuma a gefe.
Na'am.
Lallai ka gaya mishi saƙon da gwamnatin da kwanaki na addu'a na wani aboki na ɗin gaskiya na faɗa mishi ya ce ya gode a miƙa mishi gaisuwa zuwa gare shi.
To muna godiya Malam.
To insha Allah malam yana tare da kai.
To a matakin farko karatu ya gudana.
Mhm, mhm.
To a kullum abin da muke gaya ma al'ummar Najeriya shine
Na'am.
da gidan Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam
Sallallahu alaihi wa alihi.
da gidan Banu Umayya, wanne mutum ya zaɓa?
Mhm. Na'am.
To ya kamata al'ummar Najeriya su girma hankalinsu wasu a ciki.
Mhm. Na'am.
Wallahi wa billahi mafi aksarin ibadoji da wasu ake suke gudanarwa wallahi tallahi ne gidan Banu Umayya.
Na'am, tabbas haka ne.
Ba koyarwa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ba ne.
Na'am.
To kullum muna ga al'ummar Najeriya su sani cewa kowa fa za a tambaye shi dangane da irin rayuwar da ya gudanar a bayan akan wannan duniya.
Mhm.
Wannan shi ne.
Na'am.
Ina ce al'ummar duniya murna da shigowa wannan wata na Rabiul Awwal, Allah ta'ala muke roƙo alkan da shi Allah ta'ala ya fara mu da su.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Haskatin da ke cikin Allah ta'ala ya kare da gare su ko ya masa musu alheri.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Gwamnatin Najeriya, ina magana akan ɗan zulai, ya daure ya taimaki kanshi, ya taimaki kanshi, ya taimaki kanshi uku, ya saka mana faso ɗin jagora.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Wannan shi ne.
Mhm.
Ibrahim Mukhtar Amur ya Murtaji Alhaji Mai Gasa, Allah ta'ala muke roƙo da kuma muke rawa Allah ta'ala kama biyar da su da istiqama.
Na'am.
A ƙarshe na ku baka da warhaka, Allah ta'ala ya sa ku yi lafiya.
Muna godiya sosai Muhammad Kabiru, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
To Malam Kabiru, mun gode ƙwarai, gode.
To insha Allah to muna godiya sosai Muhammad Kabir.
Allah ya amin.
To lallai akar makalla shine yanzu wannan sai saƙonmu na wannan ɗan uwan yake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, da fatan kowa na lahiya. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. To malam muna godiya sosai da wannan sako, Allah ya ba da ladan zumunci. To sai kuma wannan sako da yake saƙon sauti ne, muna godiya. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam barka da warhakan, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, kuna magana da Talha Mamuda Doguwa, Doguwar Giginya, jihar Kano, Najeriya.
To malam, to masha Allah Malam Talha Mahmud, barka da shigowa.
To farko dai ina gaishe da kai Malam Mustapha da kuma shi malaminmu gaba ɗaya Malam Yusuf.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Muna taya ku murnar shigowa wannan wata na murnar zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ta'ala ya maimaita mana.
To Allah ya sanya mu cikin mabiya da masoya na hakika.
Alhamdulillah.
Na'am.
Har ga Allah idan mutum yana ƙasar nan ta Najeriya,
Mhm.
to in dai har Allah ya sa ya fahimci tafarkin iyalan gidan manzon Allah, to ko da yana cikin kunci ne.
Ya Allah.
Kunci na halin da al'umman cikin ƙasar nan suke rayuwarsu, ga gaskiya sun sani,
Mhm. Na'am. Mhm.
amma sai kaga sun take ba irin abin da ba za su yi na hujumi ga wanda duk yake wannan tafarki wallahi.
Na'am.
A lokaci guda kuma ko a cikinsu da wani zai ɗan saki layi, zan ce musu ko zan ce saki layi, ya aikata wani abu mai kyau wanda yake biyayya ne ga Allah da manzansa, ya aikata abu mai kyau, sai ka ji ana cewa kai ka ce ɗan shi'a.
Na'am. Ya Allah.
Ashe sun san hanyar gaskiya ce,
Na'am.
amma duk da haka kuma a lokaci guda kuma suna kyaran waɗanda duk suke wannan hanya ɗin, suna ƙiyayya da wannan abu.
Suna ƙiyayya sosai. Na'am. Mhm.
To in ko har wani daga cikinsu zai aikata abin kirki a yabe shi ko a ce ɗan shi'a ko wani abu makamancin wannan, me zai hana gaba ɗaya a zo abu gaskiya?
Na'am, a ce mishi ɗan shi'a. Sosai. Mhm. Sosai da an tsira.
An san ɗan shi'a ne yake aikata gaskiya.
Na'am.
Wallahi an sani ko a ƙasar duk wani abu da ake aikata wannan kare 'yancin ɗan adam da biyayya sau da ƙafa ga addini, wallahi sun san babu masu irin wannan irin 'yan shi'a.
Mhm. Sosan gaske.
Ko me kai zai ce ya cika tsatsauran ra'ayi na addini kamar ɗan shi'a.
Ya Allah.
So wannan bai wani abu ne haka ne. Wallahi kullum da takaici mutum ya rinka kwana ya kuma lokaci guda sai malaman su hau.
Saboda tausayin al'umman da yake rayuwa tare da su.
Sai kuma malamai su hau mumbari kuma suna zagin mutane, su kuma suna kuma ihu suna wai ai su lalle ana zagin sahabbai.
Na'am, su kuma alhali in mutum ma ya lura zaka ga waɗannan sauran malaman ma abin nan tukunyan gidan shi ce yake gyarawa.
Wallahi dama mana yana sai an sa shi ake yake yi, sun sani kuma.
Ita ce. Wallahi Allah ta'ala ya tausaya mana.
Allah ya saka mana, Allah ya saka mana, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai. Muna godiya sosai Malam Talha, Allah ya ba da ladan zumunci.
Madalla, huta lafiya, huta lafiya. Insha Allah, madalla, insha Allah.
Godiya muke yi.
Akwai wani baturen Faransa
Ya madalla.
Na'am.
yake cewa a cikin duka addinai akwai masu waɗanda suke motsi da fata, su ne mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihim wassalam.
Na'am.
Ya ce saboda akwai abin da yake motsa su, sannan kuma suna da fata.
Sosai. Sosai.
Daga cikin abin da ya faɗa ya ce fatar su akwai wani mutumin da suke jira, kuma wannan mutumin da suke jira suna ƙoƙari su yi aiki saboda bayyanar shi.
Na'am, al-mukhallis. Sosai.
So abin da nake so in ce ma ɗan uwa, ba mu san yaushe ba ne, amma kaɗa'an Najeriya ko dai su ko 'ya'yansu ko jikokinsu sai kowa ya koma irin mu insha Allah.
Amma dai ko jikokin su Allah ya nuna mana lokaci.
Alfarman annabi da Ahlul Baiti. Illa kawai yaushe ne Allahu alam Malam Mustafa, amma kada'an sai ya auku, kada'an sai ya auku Malam Mustafa.
Na'am, lokaci yake jira. Saboda ai sosan gaske wannan tunanin na makarantar Ahlul Bait kamar dama yana da akwai shi tun farko a zukatan mutane.
La alƙawari ne Malam Mustafa, kada'an sai ya auku, illa yaushe Allahu alam.
Sosan gaske. Lokaci ne kawai da
Kada'an ko ba ma duniya wani lokaci ma muna barzahu ma za mu gani Malam Mustafa, amma kada'an sai ya auku, illa yaushe Allahu alam Malam.
sosan gaske. Allah ta'ala, Allah ya tabbatar da mu. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan kiran shi yanki. To hakan makalla wannan su ne sakonnin da gare mu wanda suke da alaka da shirin mu kenan. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Malam barka, sunana Ibrahim daga Najeriya.
To masha Allah Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Barka ka dai, ina babban bako barka da zuwa.
Malam yana tare da kai, bismillah.
Barka ka dai malam, na godiya ƙwarai.
Hello?
Muna jin ka Malam Ibrahim, bismillah.
Muna jinka, muna jinka malam.
Ya ƙoƙari ya aiki.
Alhamdulillah Malam Ibrahim.
Alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai da bahasi ya yi Allah Ubangiji ya kara ilimi.
Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Da alkhairi.
Na'am.
Ina ƙara kira ga shi don Allah ya yi ƙoƙari a cigaba da abin da ake wannan kira, wallahi yana amfana da jama'a sosai.
To Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
To Allah ya dafa mana alfarma annabi da Ahlul Bait.
Ubangiji ya taimaka ya ƙara fahimtar da mu abin da gaskiya ba mu ikon biyarsa.
Na'am.
Allahumma amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa mu gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya.
To alfarma annabi da Ahlul Bait alaihi salam.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ƙara gaisuwa ni
Malam Ibrahim, muna godiya sosai.
Godiya ƙwarai Malam Ibrahim, Allah saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya bada ladan zumunci insha Allah.
Mun gode ƙwarai.
amin amin, sai an jima.
Insha Allah. Insha Allah. To akramakallah, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam bar
Malam Ibrahim ya sosai, Allah ta'ala ya ba da.
Malam ka rage, ka hudda sautin TV ka ji mu ta waya.
Hello?
Malam muna jin ka, bismillah.
Da Allah ya haƙuri, ya sai ron nan ba na kira, ya haƙuri da Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, wa alaikum.
Wa alaikum salam.
To insha Allah malam in ya sake kira sai zamanto ya hudda sautin TV shi.
Wala ko kuma ya zama kila bisa kuskure ne, kamar na ji yana cewa kuskure ne.
Yawa haka. Eh sosai insha Allah.
Allahu a'lam.
To ba laifi, muna godiya sosai. Lalle akramakallah, shi wannan sakonnin mu kenan da muke da su.
To Malam Mustapha, mu ƙa'ida ta asasi ban san lokacin mu ba, amma 'yan uwa su tsaya.
Akram. Ai bai wuce kamar wani minti 3 ba haka dai mana saura.
To shi ƙa'ida ta asasi kuma wacce Alƙur'ani ya bayar, kusanci da bayan Allah, musamman muka yi la'akari da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Tashin farko in ka kalle shi yana nufin nauyi, yana nufin mas'udiyya.
Na'am. Sosai. Na'am.
Lokacin da mutum ya sauke nauyin yanda Allah da annabi yake so, wannan shine zai ba shi daraja da ɗaukaka a gurin bayan Allah muminai, Da kuma gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Zai ba shi ɗaukaka da daraja. Na'am.
Amma lokacin da ya zama bai sauke nauyin ba, wannan ba ɗaukaka ba ce.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa menene a gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana da azaba guda biyu.
Sosai.
Za a ninka mishi
Sosai. Kasantuwar kusancin shi da Sosai.
kusancin shi. Saboda haka ka'idar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, kusanci ku riƙe shi a matsayin ɗaukaka, amma da sharaɗin mai kusanci ɗin ya yi aiki.
Da sharaɗin aiki na ƙwarai. Sosai.
Malaman nan da suka zo suka yi ta jarhu da ta'adili cewa wane yana da matsala, wane yana da matsala, a ina ya kamata su fitar da kayan aikinsu na hakika? A gurin mai kusanci.
Sosai.
Su tabbatar cewa yanzu mai kusancin nan da gaske ya yi abin da Allah yake so, saboda ka'idar Alkur'ani shi fa in bai yi daidai ba, laifin shi fa ya fi na baya.
Linka mishi za a yi.
Amma malaman nan gabaki ɗaya na ƙasa za a fitar da kayan aiki, maimakon a can su fitar, ko dai su ba tabbatar mai da fifiko ko kuma su tabbatar mai da menene matsala, sai suka rufe kayan aikinsu kawai, suka ce nan jan layi ne kawai, in aka zo ka yi shiru.
Na'am. Matsala sosai. Kaga ba adalci cikin wannan.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi wace ka'ida ya baku cewa mai kusanci in yayi to yana da fifiko, in kuma yana da matsala fa yana da ninkin ba ninkin.
Da su ma ya fara. Na'am. Yana da linkin. Ya Allah.
Wannan yana nuna ku bincikenmu da bin kwakwafinmu ina ya kamata mu yi akan bai kusanta.
Akan waɗancan makusanta. Na'am. Allah ta'ala ya sa al'umman musu farka.
Amma me nake so in ce, zama mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah. Muna godiya sosai Malam, Allah ya ba da lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya kayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.